Abubakar ɗan Damisa, wanda zarge-zarge suka tabbata a kansa cewar ya kashe adadin mutane da dama. A cikin waɗanda ya kashe akwai magidanta waɗanda suke da mata, wani yana da mata ɗaya da 'ya'ya da ƙanne da iyayensa, ya mai da waɗannan mutanen duka marayu. A cikin waɗanda ya kashe ɗin nan akwai wanda yaro ne matashi, yana riƙe da akalar iyayensa da ƙannansa da sauran waɗansu. Amma abin baƙin ciki, abin takaici, abin kuma burgewa, abin jin daɗi, wasu suna ta murna, suna addu'a cewa sun yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kauda wannan bara gurbi, wannan alaƙaƙai, suna kuma addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mishi nauyin ƙasa. Wasu kuma suna addu'a cewar Allah ya, wasu dai gashi nan dai kowa dai da irin addu'a da ya masa, da yake masa. I'm sorry please, ba yadda za a yi mutum ya mutu ne yana yi wa Allah gadara, yana ba daidai ba, kuma wai ni na maka addu'a kana yi wa Allah gadara, ana gwada ma ba kyau, ba kyau, ba kyau, kuma ni yi maka addu'a ga Allah subhanahu wataala ya ma waye waye, ni ba zan iya wannan ba. So me yake so mu fahimta anan shine jama'a da dama suna fahimtar addinin su ko kuma in ce tauhidin su bai bai. Duka wanda ya kashe rai guda ɗaya mumini, Allah ya masa tanade-tanade na azaba daban-daban. Ga ayoyi nan sun fi shurin masaki waɗanda suke tabbatar da cewa wanda ya kisa, Allah subhanahu wata'ala zai dawamar da shi a wutar jahannama. Ga ayoyi nan daban-daban muna jin tafsiri. To kai yanzu idan ka zo kana cewa a daina cewa yayi kisa, ko kuma kana faɗar wani abu wanda yake da alaka da kamar kawai shi kenan, shi wancan wanda ya kisa kawai ya je ya wuce aljanna. To su waɗannan ayoyin na Allah subhanahu wata'ala to ya kenan? Kuma har yau har gobe muna ci gaba da karanta waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani. Dan haka duk wanda ya mutu yana yi wa Allah ba daidai ba, ba daidai ba kuma ta gadara, saboda akwai ba daidai ba irin wanda ni da kai muke yi, dan saba kaza, dan saba kaza, ba dan sa ranmu ba. Amma mutum yau ka kashe mutum, gobe ka kashe mutum, jibi ka kashe mutum, ka mai da waɗannan marayu, ka mai da waɗancan marayu, kana yi da gadara, kana ba wanda ya isa. To kuma tunda kana ba wanda ya isa, idan ka mutu kawai shikenan sai mu ce ka je ka Allah subhanahu wataala, ka je ka ga ga Allah. Haka wannan bawa da ya rasu, in dai bai mutu ba, mu nemar addu'a yadda ya gallaza waɗannan mutane, ya mai da yara da yawa marayu da iyayensu da ƙannansu, ya mai da mutane da yawa yadda ya saka su a cikin wahala. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya dawwamar da wahala ga wannan bawa. Maganar wai a Allah ka tun yana yanzu yana kai da kake ƙoƙarin kare shi da yake raye, da kai da kake ƙoƙarin kai masa addu'a Allah ya gafarta masa, da yana raye da ka je ka masa wa'azi. Kai dan Damisa, ka ji tsoron Allah, rayuwa ba ta da tabbas. Allah subhanahu wataala zai ɗauka rayuwarka. Wallahi tallahi in ka je ka nemar wa'azin nan, kai ma da kake masa wannan addu'o'in, wallahi tallahi zai iya kashe ka. Haka ni ban ga amfanin wai addu'a ga ire-iren waɗannan mutanen. Duk wanda ya mutu yana yi wa Allah gadara, yana zaluntar mutane, bai tuba ba, bai zo ya nemi mutane su yafe ba, mu nemar addu'a yadda bai ji kan wayannan mutanen mu da suke raye ba, Allah subhanahu wataala kar ka ji kansa kowaye. Wannan magana muna nan akan ta. Yau in ka ji haushi, kai abin da kake na ba daidai ba, na zaluntar mutane ba bisa haƙƙi ba, kai ma ka daina. Wannan shine iya magana.